Jami'an 'yan sanda sun kama jaruma Rahama Sadau tana ƙoƙarin barin Najeriya. Rahotannin da suka iske tashar Nagudu TV sun tabbatar da cewa jami'an rundunar 'yan sanda sun kama fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Rahama Sadau, a birnin Abuja. Majiyar Nagudu TV ta ce an kama jarumar ne tare da mahaifiyarta da ƙannanta a yayin da suka kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasar Dubai ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa. In dai ba a manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wasu hotunan da ke bayyana tsiraitinta a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamarin dai ya tara ƙura tsakanin al'ummar musulmi, inda wani mai rajin kare haƙƙin musulunci Muhammad Lawal Gusau ya rubuta wa shugaban 'yan sandan Najeriya ƙorafi akan lamarin. Kuma tun da farko dama wasu gungun lauyoyi sun sha alwashin maka jaruma Rahama Sadau a kotun shari'ar musulunci a garin Kaduna. Akan hakan ne kuma sufetan 'yan sandan Najeriya ya bayar da umarnin kama jarumar ta hannun kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CPUM Muri, wanda shi kuma ya baza jami'ansa inda suka shiga farautar jarumar Rahama Sadau ɗin har suka gano maɓoyarta a babban birnin tarayya Abuja. Lawal Muhammad Gusau dai ya lashe takobin cewa ko da dukiyar shi da abin da ya mallaka zai ƙare, sai ya tabbatar da jarumar ta fuskanci hukunci, domin a cewarsa ba zai taɓa lamuntar duk wani mataki na cin zarafin fiyayyen halitta ba matuƙar yana numfashi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Nagudu TV don jin yadda lamarin zai kaya akan wannan sabuwar dambarwa tsakanin Rahama Sadau ɗin da kuma wannan fitaccen lauya.
So ya zauna a yadda duki ke zaki.